أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا منك علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wani lokaci mai albarka. A yau muna ranar Talata, wanda ya daidai da 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 26 kenan ga watan uku, shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a ƙarƙashin Suratun Namli, wanda a yau insha Allah za mu tashi aya ta 65 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana wajen karanta daidai da bayanin daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Na'am.
بل هم في شك منها.
Na'am.
بل هم منها عمون.
Na'am.
وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون.
Na'am.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bal iddaraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Wa qala alladhina kafaru a idha kunna turaban wa aba'una a inna lamukhrajun. Laqad wu'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu in hadha illa asatirul awwalin. A waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da kafiran Makka na zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalam akan musa tashin kiyama da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu wa'azi, ya ce su ji tsoron Allah, su zo su yi addinin Allah. Akwai ranar da za a tashe su daga kabarurrukan su domin su tsaya a gaban Allah ya musu hisabi akan abin da suka yi. To sai kasance suna inkarin wannan, suna inkarin mutuwa, su ba su yadda za su mutu ba. Suna cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai ai rayuwar duniya ce, suka ce wannan rayuwar duniya ce kawai, idan muka mutu za mu rayu, mu ƙara mutuwa, mu rayu, haka kawai za a yi ta taiwai. Saboda haka babu wani lokaci wanda za a tashe su daga kabari Allah ya musu hisabi, wanda ya daidai tafi aljanna, wanda ya ba daidai bai tafi wuta. Su ba su yadda da wannan ba. Saboda gaba ɗaya al-imanu bil yawmil akhir gaba ɗaya su sun musa shi, wal imanu bil ba'th, da imani da tashi daga kabari, kafirai su ba su yadda da wannan ba. Kawai suna ganin iya wannan duniya ce kawai. Kawai in ka daɗe ka daɗe kai shekaru da yawa sai ka mutu, kawai sai a ƙara tashin ka, ka dawo sabuwar rayuwa. Kawai wannan shine su abin da suka yi imani da shi. Shine muka faɗa jiya cewa har wani kafiri ya ɗauko ƙashi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu wannan ƙashin ya riga ya mutu, ya rididdige, waye kuma zai sake wai dawo masa da rayuwa kuma har a tashe shi a yi masa wani hisabi? Saboda haka suna inkarin wannan. Shine Allah subhanahu wataala ya ce bal daraka ilmuhum fil akhirah. Allah subhanahu wataala ya ce ilimin nasu, yadda tasu ga tashin kiyama, an riskar da ita ga ranar lahira, ga ranar kiyama. Allah ya ce bal hum fi shakkin minha. Allah ya ce bari suna shakku akan ita tashin kiyama a nan duniya. Allah ya ce bal hum minha amud, sun makance ne ma game da ita. Ba iya shakku suke da kokonto ba, ai gaba ɗaya sun ma makance ne, ba masa tunanin wata kiyama. Allah ya ce to an riskar da ilimin nasu da yardar tasu, sai a ranar lahira za su yarda, lokacin da suka tabbatar da cewa eh lalle ga kiyamar ta zo, ga wutar da ake gaya musu, ga aljannar da ake gaya musu, ga hisabin da ake gaya musu za a yi, ga bayi an tayar da su. Allah ya ce to a lokacin ne za su yarda, lokacin da suka ga azabar Allah, lokacin da suka ga abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu din, lokacin da suka tabbatar da cewa eh gashi an tashe su daga kabari, kuma gashi sun bayyana a gaban Allah. Allah subhanahu wataala ya ce a lokacin ne ilimin nasu za su san cewa lalle za a yi tashin kiyama. Amma a nan duniya suna ta shakku, suna ta kokonto, su ba su yadda ba. Allah ya ce kai ba ma kokonto suke ba, sun makance ma. Wa qala alladhina kafaru, Allah subhanahu wataala ya ce kafirai suka ce a idza kunna turaban, Yanzu shin idan muka zama ƙasa, muka mutu, aka samu a kabari, muka diddige, muka zama ƙasa, wa aba'una, da mu da iyayenmu na da, su ma sun riga sun mutu, sun diddige, sun zama ƙasa, a inna la mukhrajun? Yanzu shin mu za a fito da mu a raye, a tashe mu a matsayin mutane? Laqad wu'idna hadha, suka ce ai an ƙawarta mana wannan, tun an mana alƙawarin wannan cewa wai za mu tashi, nahnu wa aba'una, da mu da iyayenmu, min qablu, tun kafin yanzu. Suka ce in hadha illa asatirul awwalin, wannan kawai tatsuniyar mutanen farko ce, wannan kawai labari ne, shaci faɗi ne, tatsuniya ce, kawai tatsuniya ce. An gane ko? To wannan shine abin da kafiran Makka suka yi ta inkari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kwata kwata ba su yadda za a tashi kiyama. Shi yasa suka yi abin da suka ga dama, saboda kawai sun ce iya duniyar nan ce, ba wani wai lokacin da Allah zai tsare sai musu hisabi. Suna doubting akai, suna mamaki. To irin wannan, Annabi Ibrahim ya taɓa wa Allah subhanahu wataala tambaya. Shi tambayar da ba wai ta kokonto bace, ba wai ta shakku bace, don ya ƙara samun tabbas, ya ƙara samun yaƙini. Ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ya Allah, ka gwada mun, ka nuna mun yaya kake tashin matattu din. Yayi imani, ya yadda, amma matsayinsa na annabin Allah, na manzo, so yake a nuna masa a aikace, ya ƙara samun tabbas, ya ƙara samun yaƙini a zuciyarsa. A cikin Suratul Baqara ya ce rabbi, ya ubangijina, arini kaifa tuhyil mauta, ya Allah, ka nuna min yaya kake raye matacce. Allah ya ce da Annabi Ibrahim awalam tu'min, kai ma baka imanin ba ne? Allah ya ce shin kai ma baka imanin ba ne? Annabi Ibrahim ya ce qala bala, ya ce ya Allah, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara samun tabbas ne, ta ƙara samun nutsuwa, in ji Annabi Ibrahim. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna masa yadda yake tada matacce. Sai Allah ya ce da shi fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Yace abin da za ka samu tsuntsaye guda huɗu, inji Allah subhanahu wataala ya ga Annabi Ibrahim. Yace ka samu tsuntsaye guda huɗu, ka kama su ka yanka. In ka yanka su, da gashin da naman da komai duka kirba su ka daka, sannan ka raba su gida huɗu. Ka cakuɗa ka daka, ya ce ka raba su gida huɗu. Allah subhanahu wataala ya ce ka samu dutse, kan dutse kowanne ka ɗora wannan naman, ka ɗora wannan naman, ka ɗora wannan naman, ka kasa shi gida huɗu. Sai ka koma gefe, sai ka kirawo kowanne tsuntsu. Allah subhanahu wataala ya ce ya'tinaka sa'yan, za su zo maka da gudu. Kawai haka yi Annabi Ibrahim ya koma gefe, yayi abin da Allah ya sa shi, sai ya kira sunan tsuntsu, sai ya ga nama ya zaro daga jikin can, nama ya zaro daga jikin can, ya zo ya haɗe, gashi ya fito daga jikin can, ya zo ya haɗe, tsuntsun ya taho gabansa ya tsaya yana mai gudu, in ji Allah subhanahu wataala. To kaga ya sami tabbas, ya ƙara samun nutsuwa, zai ƙara tunkarin mutanensa da ƙarfin gwiwa, saboda Allah ya nuna masa aikace. An gane ko? Allah ya ce to kai din ma baka imanin ba ne? Yace a ya Allah, na yi imani, zuciyata kawai nake so ta ƙara samun nutsuwa. Allahu akbar. To saboda su kafirai suna inkarin haka, sun ga tuntun ake gaya musu cewa za a yi tashin kiyama, to har yanzu ba a yi ba. Saboda su suna so su gani wai yaushe za a yi ne, ai ya kamata a ce lokacin ya zo. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya musu yaushe za a yi ba, tunda Allah bai sanar da shi ba. Tashin kiyama ba wanda ya sani. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Suna tambaye ka wai yaushe ne tashin kiyama. To me yana naka gaya musu sanda za a yi tashin kiyama, wadda ilimin ta yana wajen Ubangijinka? Allah ne kadai ya sani. Ba wanda ya san, ba wani annabi da Allah ya gaya masa ga sanda za a yi ranar tashin kiyama. Kawai dai Allah subhanahu wataala ya gaya manzo Allah cewa ranar Juma'a za ta kasance. Wacce Juma'a? Wannan mai zuwa Juma'a ta nan da shekara 100, da nan da shekara 300, ba wanda ya bawa kansa sani sai Allah. Allah ne kadai ya sani. To kuma a cikin hakan akwai hikima da kuma ni'ima ga bayi. Yau da a ce an sanar da annabi ranar da za a yi tashin kiyama, ko ya sanar da kowa, to rayuwa ba za ta yi ba. Rayuwa ba za ta yi ba. Iya ranar mutuwa ka, inda an gaya maka cewa yau sauran shekara 1 ka mutu, ai tun kafin shekara kuma za ka fara zabgewa, ka fara ramewa, ka kasa yin rayuwa kwata-kwata. To shi sa Allah sai ya ɓoye ta. Saboda akwai hikima kenan. Kana ta harkokinka na duniya, kana ta harkoki, baka sani ma sauran awa 1 ka tafi. Baka sani ba. Yau da a ce ka sani, to rayuwa ba za ta yi ba, ka iya cin abinci ba, abin da za ka iya yi ba, ka yi bacci ba, ka shiga cikin tashin hankali. To shine hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya ɓoye ta. Saboda ka imani ake so kai.
An gane ko? Saboda haka yanzu in mutum bai imani da mutuwa ba, in ta zo masa zai imanin ai. Shine abin da Allah yake ga kafirai a nan, cewa yanzu ba su yadda ba, ba su imani ba, to ilimin nasu an jinkirtar da shi zuwa ranar lahira. In suka ga an tashe su da gaske, to lokacin za su tabbatar da eh, lalle za a yi tashin kiyama din. Allah ya ce amma yanzu kokonto suke, sun ma makance gabarinta, suna cewa mun riga mun rididdige mun zama ƙasa, kuma sannan a cewa za a tashe mu. An alƙawarta mana wannan tintintini da mu da iyayenmu, wannan kawai tatsuniya ce. Kaji kafiri ya ce tatsuniya ce kawai, shi bai yadda ba. Na.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Na.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Na.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Allah subhanahu wataala ya ce qul siru fil ardi, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce da su ku yi tafiya a ban ƙasa, ku zagaye duniya mana, fanzuru, ku je ku duba, kaifa kana aqibatul mujrimin, yaya ƙarshen makomar kafirai ya kasance. Annabawan da aka kissanta mana kissoshinsu da su da mutanensu da suka yi kafirci ga Allah, yaya ƙarshen kafircin nasu ya kasance? Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su, ya halakar da su. Allah ya ce to su yi tafiya a ban ƙasa, su yawon buɗe ido, su je su ga yadda Allah subhanahu wataala ya yi da al'ummatan da suka rayu a garuruwansu, har yanzu garuruwan suna nan. Saboda haka su ma ana je musu tsoron wannan kafircewar da suke da wannan tsaurin kan da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ƙarfin Allah subhanahu wataala ya musu irin abin da ya yi al'ummatan baya ba. Saboda haka ashe kenan yawon buɗe ido da zagayawa garuruwan al'ummatan da suka rayu a da Allah ya halakar da su, wannan zai ƙara mutum imani kenan, zai ƙara mutum imani. Idan ka je ƙasar yani a Falastin, ka je garin Sadum da Amura, kaga irin yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da garin, ya kifar da garin, aka karanta maka tarihin mutanen wajen da irin aikin da suke yi, to wannan zai ƙara maka imani. Ka je diyaru Samud, garuruwan Samudawa, ka je kaga irin gine-ginen da suka yi, amma Allah subhanahu wataala ya tafiyar da su saboda kafircin su, wannan zai ƙara maka imani. Shine Allah subhanahu wataala ya ce qul siru fil ardi mana, ku yi tafiya a ban ƙasa mana. An gane ko? To kaga lallai tabbas tafiya, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa, tafiya mabudin ilimi ce. An gane ko? Duk wanda ya fi ka yawan tafiye-tafiye zai fi ka yawan experiences, zai fi ka yawan tajruba, zai fi ka wayewa, zai fi ka gogewa da rayuwa, saboda ya je ya ga irin wannan al'ummar, ya je ya ga wa'incan al'ummar, ko ce ya je ya ga al'adunta. Yasa ko da mutum ya yi karatu yana zaune a guri ɗaya, baya yawace yawace, to bai zama yana da experience ba. Zai zama yana da ilimi amma kuma ba shi da wayewa, ba shi da gogewa ta rayuwa. Saboda haka shi yasa zaka samu duk wanda yake tafiye-tafiye zaka samu yana da experience da yawa. Ko wani al'amarin ne ya taso aka nemi shawarar sai ya ce ai na taɓa tafiya a wani gari, na ga an yi kaza, an yi kaza. Saboda haka wannan tafiye-tafiyen nasa za su ƙara masa ilimi sosai da sosai. Shi yasa in dai ka samu dama, ba su mutum ya jibge waje ɗaya. In dai ka samu dama ka rinka yawo haka kawai, ka tashi a garinku ka zazzagaye unguwannin garinku, ka je wacce unguwa, ka je wacce unguwa, kowace unguwa za ga irin yanayin yadda suke rayuwarsu, suke al'adarsu. Ka je garuruwan da suke makwabtan garinku, in ka samu dama ka yi tafiya mai nisa haka kawai ka zazzagaye duniya. Allah subhanahu wataala ya ce qul siru fil ard. To musamman yawo na guraren tarihi wanda Allah subhanahu wataala ya kawo su a cikin Alqur'ani, wanda Allah subhanahu wataala ya kawo su a cikin Alqur'ani. Akwai dan majalisa Maitama, ya rasu, Allah ya masa rahama, dan Jigawa ko, aka ce wata raha kawai ya niki gari ya dora wa kansa cewa duk wani gari da aka ambata a cikin Alqur'ani sai ya zagaya shi, kuma kafin ya bar rayuwarsa haka yi. Saboda Allah ya taimake shi, yana da dama kuma yana da ilimi, malami ne, tafsiri yake. An gane ko? Saboda haka duk sai da ya zazzagaya, kaga ya karanta a cikin Alkur'ani, ya fahimci abun a ilimance, sannan kuma ya je gurin. Kaga wannan zai ƙara masa imani a cikin zuciyarsa. Don dai mutum ya samu dama, duk irin waɗannan gurare-guraren in mutum ya je, to lalle ya kai ziyara, musamman a yankin Syria, yankin Palestine, dama nan ne annabawa suka yi yawa ai. An gane ko? Mutum ya samu dama ya je yankin Syria, to duk ya zazzagaya waɗannan guraren. Duk guraren suna nan, tarihin kuma yana nan, ka karanta a Qur'ani kuma ka je gurin. Ka samu ka je Saudiya, Ka ɗan zagaya baya nan diyaru Samud, wajen Hijir, garuruwan mutanen Annabi Salih, duk suna bayan Makka wajen Yaman. Duk mutum ya samu ya zagaya nan wajen, zai ƙara mutum imani sosai da sosai. Allah subhanahu wataala ya ce qul siru fil ard, ku yi tafiya mana a ban ƙasa. Kaga ba so ka zama kifin rijiya kenan. Tafiyar za ta ƙare maka, za ta ƙara maka wayewa a addinance, za ka ƙara samun wayewa. Allah ya ce fanzuru, ku je ku duba ku gani, kaifa kana aqibatul mujrimi, yaya ƙarshen mujrimai ya kasance, masu tsaurin kai wa addinin Allah, masu tsaurin kai wa annabawan Allah. Ana ta gaya musu addinin Allah, sun ƙi yin imani ga Allah, yaya ƙarshen sai ya kasance? Aka ce garin mutanen Annabi Lut, har yanzu idan ka je garin kana kallon ƙasar, za ka tabbatar da cewa lalle wani abu ya faru a gurin. Irin yanayin duwar watsu da suke gurin da irin yanayin ƙasar, za ka tabbatar da cewa wannan ƙasar kala biyu ce, ba iri ɗaya ba ce, ba irin wannan normal ƙasa tamu ce ta duniya ba. Alamun cewa lalle akwai abin da ya faru a gurin. Allah subhanahu wataala yake haƙurƙurtar da manzon Allah, yake cewa wala tahzan alaihi ya rasulullah, kar kai bakin ciki a kansu. Kana ta kiransu zuwa ga addini, kana ta kiransu zuwa ga Allah, kana ta kiransu zuwa ga imani, sun ƙi yin imani, kar kai bakin ciki. Ma'ana kaga wannan ayar Allah yana haƙurƙurtar da manzon Allah ne, Allah yana rarrashin manzon Allah ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin damuwa, yana kiransu zuwa alkhairi, su kuma suna jan kansu zuwa sharri. Yana kiransu zuwa imani ga Allah don su samu aljannar Allah, amma su suna ƙara nesanta kansu da aljanna, suna ƙara kusantar da kansu da wutar jahannam. Manzon Allah yana damuwa da wannan. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya masa irin wannan ayoyi dan Allah ya haƙurƙurtar da shi. Malamai suka ce fihi tasliyatul lirrasul, akwai rarrashi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wannan rarrashin ƙara ƙarfafa masa gwiwa yake. Ashe Allah subhanahu wataala yana sane da wahalar da yake sha, shi yasa har gashi Allah yana haƙurƙurtar da shi cewa kawai ya ci gaba da isar da saƙon Allah. Yace wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su ya rasulullah. Wala takun fi dayqin, kar ka kasance cikin kunci a zuciyarka, mimma yamkurun, saboda irin makirce makircen da suke maka da irin miyagun maganganun da suke faɗa maka, su faɗa maka, su faɗa wa addinin, su faɗa wa Qur'anin da ka zo da shi, kai wata ran Allah ma faɗa masa suke. Allah subhanahu wataala yake hakurkurtar da shi ce kar kai bakin ciki, kar ka samu kunci a zuciyarka saboda makirce makircen da suke. Wa yaquluna, daga cikin irin maganganun da suke faɗawa na ɓacin rai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa mata hadhal wa'du, yaushe ne wannan alƙawarin zai zo na cewa za a tashi kiyama? A zo mana da shi in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke da kai da ƴan uwanka duka annabawa. Saboda kai yaushe wannan alƙawarin zai zo? Wannan maganganu suna ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko su ce asatirul awwalin, ai Qur'anin ma kawai tatsuniya ce, kawai tatsuniyar mutanen farko ce. Ko su ce ai inna ma yu'allimuhu bashar, wani ne yake koya masa, kawai labarai ne kawai yake zuwa wani ya rubuto masa, kawai zo yana karanta mutane. Ko su ce wannan duba ne, rufa'ida ne, maganganu iri-iri. Ko su zagi shi kansa annabin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, su ce in huwa illa rajulun bihi jinna, ai mutum ne wanda yake akwai hauka hauka tare da shi, wal iyazu billah. Duka irin waɗannan miyagun kalmomi suna ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Allah yake cewa wala tahzan alaihim, kar ka damu, kar ka yi bakin ciki, kar ka samu kunci a cikin zuciyarka, ka yi haƙuri. To kaga ka duba yadda Allah subhanahu wataala yake karfafar manzon Allah, yake karfafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen isar da sako. Allah subhanahu wataala ya ce qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jilu. Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka gaya musu ya rasulullah, ka ce da su ai ta iya yiwuwa ma abin da ake alƙawarta muku na azaba din kusa yake da ku. Za ta iya yiwuwa. Ka gaya musu wannan, ka ce Allah subhanahu wataala ya ce za ta iya yiwuwa abin da ake alƙawarta musu kusa yake da suna azaba din. Saboda kafiri daga lokacin da ya mutu, daga lokacin zai fara ɗanɗana azaba kiyamarsa. To ta iya mutuwar tasu tana kusa, suna mutuwa Allah subhanahu wataala ya fara ɗanɗana musu azaba tun daga kabari kafin su je ga azabar lahira. Ko ta iya yiwuwa azabar tasu tana kusa, yadda Allah zai umarci manzon Allah ya yaƙe su, a ci nasara a kansu, a karkashe su, kamar yadda aka musu a Badar, aka kashe da yawa daga cikin kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya watsa su a cikin tsohuwar rijiya. Manzo Allah ya zo yana kiran sunayensu. Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulullahi, ai ba za ta ji ka ba. Yace wallahi baka fi su ji ba, suna jin me nake cewa. Qul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jilun. Wani ɓangare na azabar da ake alƙawarta muku kuke gaggawar a kawo muku, Allah ya ce wala Allah tana kusa da kuma. Na.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na'am.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na'am.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin ayoyi da wanda suke nuna matsayin manzon Allah, yanda Allah subhanahu wataala yake jingina masa kansa zuwa gare shi shi kadai, ya ce Ubangijinka. An gane ko? Wannan matsayi ne. Wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lazu fadlin ala nas, ma'abocin falala ne game da mutane. Na daga cikin falalar da Allah subhanahu wataala ya yi wa wa'annan kafiran Makka din wanda ba su san da ita ba, shine da Allah subhanahu wataala ya jinkirta musu azaba, ba a gaggauta yi musu azaba ba. Wannan falala ce Allah ya musu. Inda Allah ya ga dama da sai Allah ya gaggauta yi musu azaba, amma Allah ya jinkirta musu dan a ba su lokaci domin me? Domin su samu su imani din. Kullum Allah yana ɗaga musu kafa dan su samu su imani, amma su ba sa gane wannan falalar da Allah ya musu. To haka na kai ma musulmi, falala ce Allah ya baka da ya baka rayuwa, ya baka numfashi. Wani ba rayuwar, wani yanzu an karɓe numfashin nasa ya mutu. An gane ko? To amma kai Allah ya baka wannan falalar, kana da wannan rayuwar, Allah ya ɗaga maka kafa. Inda wani laifi da kake tsakaninka da Allah, ka tuba kafin mutuwa ta zo maka. Saboda to su ma irin wannan falalar Allah ya musu, Allah ya ɗaga musu kafa. Allah subhanahu wataala ya ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la zu fadlin, ma abocin falala ne, ala nas, akan mutane gaba ɗaya, kafiransu da musulmansu. Allah mai falala ne akan kowa. Walakinna aktsarahum la yashkurun. Allah ya ce sai dai mafiya yawan su ba sa gode wa Allah subhanahu wataala akan falalar da ya yi musu, akan ni'imar da ya yi musu. Kaga ashe kenan idan Allah ya maka ni'ima, Allah yana so ka gode masa. Kowace irin ni'ima ce Allah ya baka. Allah ya baka ni'ima ta ilimi, Allah ya baka ni'ima ta kuɗi, Allah ya baka ni'ima ta lafiya, Allah ya baka ni'ima ta ƙarfi, Allah ya baka ni'ima ta mulki. Kowace irin ni'ima Allah subhanahu wataala ya baka, ta gode wa Allah. Allah ya ce mafiya yawan su ba sa godiya ga Allah. Wato gode wa ni'imar Allah ƙaruwarta ne. La in shakartum la azidannakum. In ka gode wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ƙara maka. Sai kana kallon waɗanda Allah ya jarrabe su, zaka gane cewa Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima. Yanzu idan ka je prison kaga irin yadda suke a cikin kunci, to nan zaka gane cewa lallai hurriya, freedom da ka samu, yanci da ka samu, zaka iya yawata ko ina. Ashe wannan ma ni'ima ce. Yanzu daga nan ka rama sai ka tashi ka tafi Hotoro, sai ka tashi ka zagaye kowace unguwa a Kano, amma dan prison bai isa ba, ina cikin prison din ne, iya nan iya nan. Ashe kaga kenan wannan ni'imar da Allah ya baka kake a sake, ita ma ni'ima ce, ya kamata ka gode wa Allah subhanahu wataala akan ta. In ka je asibiti, nan za ka gane ni'imar lafiya. Wani yana can a kwance, yana ta ihu, yana ta kuka, baya iya cin abinci, baya iya bacci, baya iya tashi, fitsari da kashi duka a kwance yake yi. Amma kai yanzu Allah ya baka lafiya, to in ka kai ziyara nan, in ka dawo sai ka gane to ashe lafiyar nan da nake da ita ba karamin ni'ima bace. In ka je makabarta ka gansu duk a kwance, wani ya fika kuɗi a cikin su, amma gashi na ƙarƙashin ƙasa yake. Wani ya fika ilimi, gashi na ƙarƙashin ƙasa yake. Wani ya fika wayewa da gogewa ta rayuwa, kai ka sani, amma yau gashi a ƙarƙashin ƙasa yake. Saboda haka idan ka dawo gida sai ka gane ashe rayuwar nan da Allah ya bani ni'ima ce. Ni ma watan wata rana ina nan wajen kenan. To dole sai kana kai ziyara irin waɗannan guraren, ko kuma kana tintintini, sannan za ka gane ni'imar da Allah ya maka. Allah idan ya maka ni'ima, so yake ka gode masa. Iya wannan ni'imar numfashi da kake, ko bai baka kuɗi ba, ko bai baka komai ba, babban ni'ima ce, saboda wani ya rasa ta. To kai kuma a numfashi ɗaya zaka iya gyara duka kurakuranka na rayuwa, zaka iya tuba ga Allah, shikenan. Kaga dama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi matacce zai burin ina ma a dawo da shi duniya ya samu yayi nafila ko da raka'a biyu ce, sannan a ƙara ɗaukar ransa. Yana ganin cewa wannan nafila raka'a biyu in yayi shikenan ya gama wanke duka zunubansa, daga nan kawai direct in ya tafi aljanna zai wuce. Kaga dama yake buƙata a bashi, damar da bata wuce minti 3, minti 5 ba. To kai yanzu kana da damar shekaru ma. Shine wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lazu fadlin, ma abocin falala ne, alan nasi, akan mutane, Amma walakinna aktsarahum la yashkurun, mafiya yawan mutane din ba sa gode wa Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab, a cikin Suratul Saba. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, yan kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mu, inji Allah fa. Allah ya ce yan kaɗan ne suke gode mu. Kaga shi kenan lalle masu gode wa Allah ba su da yawa kenan. To kai ƙoƙari ka kasance daga cikin yan kaɗan ɗin nan da Allah yake faɗa. Yawa, idan Allah ya maka ni'ima sai ka gode masa. Ya za ka gode masa? Shine ka ƙara bin Allah da wannan ni'imar, kar ka saba wa Allah da wannan ni'imar. Shine godiya ta farko da zaka fara. Ka bi Allah, ka yi da'a ga Allah ga wannan ni'imar, kar ka saba wa Allah da wannan ni'imar. An gane ko? Sannan kuma abu na biyu shine ka nemi aljanna da wannan ni'imar. In kuɗi Allah ya baka, ka rinka kyauta, kana sadaka, kana taimakawa bayan Allah, kana siyan aljanna. Idan ilimi Allah ya baka, ka rinka yaɗawa, kana ilmantar da mutane, kana wayewa da mutane kai game da addinin su, sai ka samu aljannar Allah da wannan. In lafiya Allah ya baka, duka zaka iya neman aljannar Allah da ita. Saboda haka lalle wannan aya ta tabbatar mana da ni'imar Allah subhanahu wataala akan bayi. Allah ko ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kun zauna dan ku kididdige ni'imomin Allah ba za ku iya kididdigewa ba. Allah ya ce wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la ya'lamu, tabbas ya san ma tukinnu suduruhum, abin da zuciyarsu take ɓoyewa, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanawa. Allah ya san cikinsu, ya san bayansu, ya san zahirinsu, ya san batininsu. Duk abin da mutum ya ɓoye a cikin zuciyarsa Allah ya sani. Duk abin da mutum ya bayyana, ya furuta ko ya bayyana a aikace ma Allah ya sani. Saboda haka Allah ya san duka irin kafircin da suke da halin da suke ciki. Allah ya ce wa ma min ghaibatin, babu wani abu da ya ɓuya, fis sama'i, a sama, wal ardi, ko a ƙasa, illa fi kitabin mubin, face Allah ya san da wannan abun, kuma wannan abun yana nan a rubuce a cikin littafi mabayyani, shine Lauhul Mahfuz. Ma'ana duk wani abu da yake ƙasa, duk wata ƙwaya da take ƙasa, duk wani ma'adani da yake ƙasa, duk wani ruwa da yake ƙasa, duk wata halitta da take ƙasa, to Allah ya san da ita, tana nan a rubuce. Allah ne ya halicce ta, ya ajiye ta a nan wajen. Haka na duk wani abu da yake sama, duk wani tauraro da duk wani mala'ika da yake sama da duk wani halitta da yake sama, Allah subhanahu wataala ne ya halicce ta kuma ya ajiye ta a gurin. Allah ya san da ita. Babu wani abu da yake ɓoyewa Allah cewa yau Allah bai san da wannan abu ba. Shi yasa Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaban, komai da ka sani na halitta Allah ya ce mun kididdige shi, mun san adadinsa, mun san yawansa, kuma yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz, a rubuce. Saboda haka shikenan duka Allah ya san kowa, kuma Allah ya san me kake ɓoyewa a zuciyarka, Allah ya san me kake bayyanawa. Idan alkhairi kake ɓoyewa Allah ya sani, idan sharri kake ɓoyewa Allah ya sani. Saboda haka wannan aya me take nunawa shine, abin da take nunawa shine ka kyautata alaƙa ka tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka wanke zuciyarka, zuciyarka ta zama babu abin da take cike da shi sai alkhairi. Saboda Allah ya san duk abin da zaka ɓoye. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu abin da yake ɓoyen masa a sama ko a ƙasa, babu. Saboda haka kada mutum yana bayyana salaha, yana bayyana cewa shi mutumin kirki ne a zahiri, amma kuma a cikin zuciyarsa, zuciyarsa ba ta kirki ba ce. Kaga wannan sifa ce kenan ta munafukai, suna ɓoye kafirci, suna bayyana musulunci. To kai a matsayinka na mumini so ake ya zama zuciyarka musulma, kuma zahirinka ma ya zama musulmi. Saboda Allah ya san me kake ɓoyewa, Allah ya san me kake bayyanawa. Saboda haka wannan aya tana nuna mana irin faɗin ilimin Allah da yalwar ilimin Allah, cewa ilimin Allah ba irin na mutane ba ne, ba irin ilimi na ba ne, ba irin naka ba ne. Kai kawai abin da ya bayyana ka iya sani, amma abin da ya ɓuya baka sani ba. Shi ko Allah ya san abin da ya ɓuya din, ya san abin da ya sani. An gane ko? Shi yasa ilimin Allah subhanahu wataala babu irinsa. To wannan aya tana tabbatar mana da cikakken ilimin Allah, yadda Allah ya san fili ya san ɓoye, ya zama alimul ghaibi wa shahada, masanin ɓoye kuma masanin fili, Allah kenan. To saboda haka lalle Allah subhanahu wataala yana buƙatar godiya akan ni'imar da ya mana. Saboda haka sai mu ta gode ma Allah subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala ya san me zuciyarmu take kudurcewa, sai mu kudurce alkhairi. Saboda faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya kulle alkhairi, ya aikata alkhairi, zai gani a ranar gobe kiyama. Wanda ya kulle sharri, ya aikata sharri, zai gani a ranar gobe kiyama. Allah ya tsare mu da sharri. Allah subhanahu wataala ka huwace wa zuciyarmu aikata alkhairi. Allah ka sanya ya zama a ranar tashin alkiyama alkhairi za mu gani, ba za mu ga sharri ba. Na mu ci gaba malam.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Na'am.
وإنه له للمؤمنين.
Na'am.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Na'am.
وهو العزيز العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani da aka saukar maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, yaqussu ala bani isra'ila, yana ba mu banu Isra'il labari. Banu Isra'il su ne Yahudawa da Nasara, saboda Isra'il din a yarensu na Ibraniyanci yana nufin Abdullahi kenan. Isra suka ce yana nufin abdu, bawa. Il din kuma yana nufin Allah. Saboda aka ce Isra'il shine bawan Allah. In aka ce banu Isra'il su ne ‘'ya'yan bawan Allah. To wannan laƙabi ne ga annabin Allah, annabi Yaqub. Shi ake ce masa Isra'il, annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan annabi Ishaq kenan. Annabi Ishaq dan annabi Ibrahim, annabi Yaqub jikan annabi Ibrahim. Wannan laƙabinsa ne Isra'il. Saboda haka Yahudu da Nasara ana musu laƙabi da annabi Yaqub saboda dukkaninsu sun biyo ta tsatsansa ne, jikokinsa ne da 'ya'yansa. Saboda duk wani annabi da ya zo bayan annabi Ibrahim ko dai ɗansa ne ko kuma jikansa ne. An gane ko? Shi kuma wannan shine darajar da Allah ya masa da baiwar da Allah ya masa. Duk wani annabi da ya zo bayansa ko dai ɗansa ne ko jikansa ne. Saboda haka duka a annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su duka suna tsatsan annabi Yaqub. Kaga annabi Yaqub shi ya haifi annabawa nan guda 12, su annabi Yusuf aiko duka zunzurutun maza su 12 duka 'ya'yansa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan alqur'ani yana baiwa banu Isra'ila labari akthar alladhi hum fihi yakhtalifun, mafiya yawan abin da suke saɓani a kansa. Yahudawa akwai matsaloli da yawa da suke saɓani a kansu. Daga ciki akwai wani bawan Allah da ake ce masa Uzair. To sun ce wannan Uzairun dan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairun ibn Allah. To alqur'ani ya gaya musu kissar Uzairun ma yanda ta fara. Saboda haka ba dan Allah ba ne. Allah ya gaya mana kissarsa a cikin tilkar rusul cikin suratul Baqara. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, shine kissar Uzairu. Kaga Qur'ani tun ya ba su labarin waye Uzairu, ba dan Allah ba ne. Sannan suna saɓani a junansu, suna faɗin maganganu na ƙarya da suke jingina wa kansu. Suna cewa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Suke cewa su fa Allah ba zai kona su ba, ba wata wuta da za su shiga. In ka gama an yi musu azaba to iya kawai ta kwana 7 ce, iya adadin kwanakin da suka yi bautar dan maraki. Lokacin da annabi Musa ya tafi karɓo at-Taura, Musa Samiri ya zuga su suka yi bautar dan maraki, wanda Allah ya ba mu kissar a cikin suratu Taha. Suka ce to iya wa'annan kwanakin ne kawai in ma za a yi musu azabar, amma su ina ba za a yi musu azaba ba. Suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne ai, kuma mu ne masoyan Allah. To duka akwai abubuwa da suke ta faɗa da yawa. Sai Allah ya ce wannan Qur'anin zai gaya musu labarin abin, zai gaya musu gaskiyar abin yadda ya kasance. Haka na Nasara sun yi saɓani akan Annabi Isa, wasu su ce Allah ne, wasu su ce dan Allah ne, wasu su ce a'a na ukun Allah ne. Haka babarsa Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan Qur'anin zai kissanta muku waye Annabi Isa kuma wace ce babarsa Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da suratu Maryam din ma gaba ɗaya, aka kissanta musu tun kafin ma a samu cikin nasa ma, da ya aka yi aka samu cikin sa, da ya aka yi aka haife shi, da aka haife shi me ya faru. Inna hadha alqur'ana yaqussu kenan ala bani Isra'il. Saboda da abin da suke saɓani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan Qur'anin yana gaya musu labari. An gane ko? Yana jijjigo musu ainihin labarin yadda ya kasance ma abu. To kaga wannan alqur'anin ya tabbata cewa muhaiminan alaihi, littafi ne wanda yake ya ƙunshi dukkanin littattafan da Allah subhanahu wataala ya sauka, saboda yana ba da labari akan duka abin da littattafan baya suka kunsa, da al'ummatansu ya suka rayu, yaya suka yi da annabawansu, yaya suka yi a mu'amalanci addinin Allah da ya zo musu, ya yanayin imanin su yake da Allah. Duka alqur'ani yana ba da labari. Akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Saboda haka wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Littafi ne wanda ya ƙunshi dukkanin littafan Allah subhanahu wataala da kuma labarurruka na annabawa da kuma mutanensu da suka rayu a baya. Sai Allah ya ce wa innahu, shi wannan Alqur'ani din, lahudan, Allah ya ce wallahi shiriya ne. Alqur'ani duk wanda ya riƙe shi zai zama shiriya a gare shi. Allah subhanahu wataala haka ya faɗa, yake cewa hudan lil muttaqin, Qur'ani shiriya ne ga bayin Allah waɗanda suke masu jin tsoron Allah. A wata ayar Allah ya ce hudan lin nas, ma'ana shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Duk wanda ya riƙe Alqur'ani zai samu shiriya ga addinin Allah subhanahu wataala. Wa rahmatun, sannan kuma rahama ne, jin kai ne na Allah subhanahu wataala, saboda a cikinsa Allah subhanahu wataala ya bayanin duka addinin nasa da ibadar da yake so a yi masa da komai da komai. Wa rahmatun lil mu'minin, kuma rahama ne ga mu'mini. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, yaqdi bainahum bi hukmi, Allah subhanahu wataala zai yi hukunci a tsakaninsu, irin sabanin da suka kasance suke yi a cikin addinin Allah, Allah zai hukunci a kansu ranar tashin alkiyama. Bi hukmi, hukunci na gaskiya da adalci. Wa huwa al-azizul alim, lalle Ubangijinka Ubangiji ne wanda yake mabuwayi, ya gagari kowa, ya buwayi kowa, ya fi ƙarfin kowa. Idan Allah subhanahu wataala ya hukunta al'amari, ba wanda zai iya juyar da wannan al'amari. Buwayar Allah ɗin kenan. Al'alim, sannan ubangijin kuma masani ne, mana ya san halin da mutane suke ciki, babu wani abu da yake buyan masa game da halin da mutane suke ciki. Allah subhanahu wataala ya san komai. Na.
فتوكل على الله.
Na.
إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Na.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
Na.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fatawakkal ala Allah innaka ala al-haqqil mubin. Innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-summa ad-du'a idha wallaw mudbirin. Wama anta bihadi al-ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ci gaba da gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da shi fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kamar yadda al'amarinka zuwa ga Allah. Saboda haka duka makirce makircen da suke shirya maka babu abin da zai maka, ka dogara ga Allah subhanahu wataala kadai. A cikin Suratul Furqan Allah yake cewa da shi wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara akan Ubangiji rayayye wanda baya mutuwa. Inda ka dogara ga Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala sai ya isar maka dukkanin abin da ya fi karfinka, sai ya isar maka dukkanin abin da ya gagare ka. To abin da Allah yake gaya manzon Allah kenan, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kamar yadda al'amarin kai zuwa ga Allah. A cikin Suratul Talaq Allah yake cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi, Allah ya isar masa. To abin da Allah yake gaya annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, cewa kawai ya dogara ga Allah, ya ci gaba da isar da saƙon Allah. Duk makirce makircen da suke shiryawa na su kashe shi ko su kore shi daga garin ko su azabtar da shi ko su masa kaza, duka ba zai iya tasiri a kansu ba. Innaka alal haqqil mubin, lalle kai tabbas kana kan addini na gaskiya, kuma addini wanda yake bayyanannen addini, mai bayyana gaskiya, mai bambance ƙarya da gaskiya, addinin Musulunci kenan. Kaga wannan aya ma Allah subhanahu wataala yana karfafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan gaskiya yake, kawai ya dogara ga Allah subhanahu wataala, kada ya ji tsoron zargin mai zargi ko kuma cutarwa mai cutarwa ko kuma wata tsangwama ta kafirai da za su yi musu ko kuma wani kaidi da makirci da za su shirya masa. To kai ma musulmi, wannan ayar taka ce, ana gaya maka cewa ka dogara ga Allah. Duka a rayuwarka in ka dogara ga Allah, Allah ya isar maka kawai. Allah ya san ka, ya san halinka, ya san me kake ciki, Allah ya san fili, ya san ɓoye. Saboda kawai ka ci gaba da ayyukanka na alkhairi da ka sanya a gaba, kawai ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka dogara ga Allah, ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, kasuwar ta Allah ce. Kar ka ga wani yana ciniki kai baka yi, ka ce ai ya ƙwace maka customers. A'a, kowa rabansa yake samu. Kawai ka dogara ga Allah. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ka dogara ga Allah subhanahu wataala, ka tsaya ka yi gaskiya, ka riƙe amana a cikin aikin da aka ɗora maka, ka dogara ga Allah, Allah subhanahu wataala sai ya baka arzikin da zaka samu gwargwadon abin da Allah ya kaddara maka.
Idan kai mai sana'a ne ta hannu ko mai aikin ƙarfi, ka dogara ga Allah subhanahu wataala da abin da zaka ka kyautata imaninka, ka kyautata gaskiyarka da amanarka. In ka dogara ga Allah, sai ka ga dan abin da kake samu din ya ishe ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah subhanahu wataala, Allah ya isar masa. Ashe kenan wannan ayar tana nuna mana cewa ka tsarkake zuciyarka ga kowa, kada ka zargi kowa a cikin rayuwarka, kada ka kullaci kowa a cikin rayuwarka. Duk abin da ya same ka, kar ka ce ai su wane ne suka samun hannu, ai wane ne ya mun asiri, ai wane ne ya mun kaza, ai laifin wane ne, ai kaza ne. A ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, ka yadda cewa kai Allah ne yake jarrabar ka. In ka tsarkake zuciyarka ka dogara ga Allah, sai ga Allah ya kawo maka mafita akan abin da kake ciki. Amma in ka tsaya kana zargin mutane, to sai Allah ya ƙyale ka da zargin naka, sai Allah ya ƙyale ka da mutanen kai ta shan wahala. Amma ka dogara ga Allah, sai Allah ya kawo maka ɗauki. Abinda Allah yake gaya manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kada ya ji a zuciyarsa cewa kafiran nan su suka hana addinin nan ya yadu saboda sun yi imani da shi. A kawai dogara ga Allah, lokaci ne bai zo ba, amma idan lokaci ya zo, ko sun ki ko sun so, sai addinin ya yaɗu. Innaka alal haqqil mubin. Allah ya ce lalle kana kan addini na gaskiya kuma bayyanannen addini. Innaka la tusmi'ul mauta. Ka sani cewa lalle kai ba za ka iya jiyar da matacce ba. Mutumin da ya riga ya mutu ba za ka iya jiyar da shi komai ba. Wala tusmi'u summa, kuma ba za ka iya jiyar da kurma ba. Addu'a, ba za ka iya jiyar da kurma kira ba. Idza wallaw mudbirin, idan suka juya baya, su kuraman kenan. As-summu wannan jam'i ne na al-asammu. In aka ce al-asammu shine kurma guda ɗaya, in aka ce as-summu su ne kurame da yawa. To kurma ya riga ya juya baya, ai in kai ta kiransa ma ba zai ji ka ba. To Allah yake cewa kai ba za ka iya jiyar da matacce ba, haka na ba za ka iya jiyar da kurame ba in suka juya baya. Wa ma anta bihadil umi an dalalatihim, sannan kai kuma ba za ka iya shiryatar da makafi game da batan su ba. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, lalle kai ba wanda zaka iya jiyarwa sai wanda ya yi imani da ayoyin namu, fahum muslimuna, kuma suka kasance musulmai, sun yi kauya ga Allah subhanahu wataala. A wannan ayar Allah subhanahu wataala ya faɗi matattu, ya faɗi kurame, ya faɗi makafi, amma duka ba matattun ake nufi ba, ba kuraman ake nufi ba, ba kuma a makafin ake nufi ba. Duka wannan kafirai ake nufi. Allah ya siffanta su da matattu, Allah ya siffanta su da kurame, Allah ya siffanta su da makafi. Allah ya siffanta su da matattu ta yadda rayuwarsu ba ta amfana musu komai, saboda sun ƙi karɓar abin da zai zama musu alkhairi a rayuwar tasu, rayuwar tasu ta duniya da kuma rayuwar tasu ta lahira. Saboda sun zama kamar matacce kenan wanda rayuwarsa ta riga ta ƙare, babu wani alkhairi da zai iya aikatawa kansa domin ya samu ƙaruwa akan wannan. Da saboda haka mutumin da ya riga ya mutu yana cikin kabarinsa, dan kai ta kiransa ai ba zai ji ba. To haka Allah subhanahu wataala ya kamanta wa'annan kafiran da cewa matattu ne, ai ba sa ji. Ma'ana zuciyarsu a mace take, duk irin kiran da zaka yi ba za su ji ba, duk irin wa'azin da zaka yi ba za su ji ka ba. Sannan Allah ya siffanta su da kurame cewa ba za su ji ba. Idza wallaw mudbirin, kurma lokacin da ya juya baya in kai ta kiransa ba zai ji ba. Malamai suka ce wannan aya ta nuna kenan cewa kurma in yana kallon fuskarka, ka ne masa nuni, ka ne masa ishara, yana gane abin da kake faɗa. Amma idan ya riga ya juya baya baya ganin ka, to za ka yi ta kiransa ba zai ji ba. So da yawa kurma in yana facing ɗinka, yana kallon ka, yana kallon fuskarka, in kai magana da ƙarfi yana ji, yana jin magana in kai kwalla da ƙarfi, ko kuma yana kallon bakinka yana ganin me bakinka yake faɗa. Amma idan ya juya maka baya, duk irin maganar da zaka yi da ƙarfi baya kallon bakinka, baya jin maganar da zaka faɗa, in zaka yi masa nuni da hannu ma ba zai ganka ba. To haka Allah subhanahu wataala ya siffanta wa'annan kafirai da kurame a lokacin da kuraman suka juya baya, duk kiran da zaka ba su taɓa ji ba. To su ma tamkar kurame ne, saboda haka kunnansu yana ji amma baya jin shari'a, baya jin wa'azi, baya jin alkhairi. Saboda haka duk kalmar da za ta zama musu shari'a, kunnansu baya iya ɗaukar ta, ba sa ji. Saboda sun zama kamar kurma kenan. Dama ai amfanin kunnan ka ji abin da zai maka amfani, ka ji abin da zai zama maka alkhairi, shine amfaninsa. Ba amfanin kunne ka ji abin da zai zama maka sharri a rayuwarka ba. In kunne yana jiyo maka abin da zai zama maka sharri a rayuwarka, to kunnen bai maka amfani ba kenan. To shi sa Allah ya siffanta su da kurabe, tamkar kawai ba su da kunnen ma kwata-kwata, tunda ba su amfani da shi yadda ya kamata. Sannan Allah subhanahu wataala ya siffanta su da makafi, makafi na zuciya, ba wai makafi na larura ta ido ba. Saboda makafi na larura ta ido, ai Ai lalle suna jin shiriya. Ga Abdullahi ibn Ummi Maktum, makahu na zamanin manzon Allah, sahabi ne na manzon Allah, ya karɓi shiriya ga manzon Allah. To Allah yana nufin su din makafi ne na zuciya, zuciyarsu a makance take. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Hajj yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce ba ido ne yake makancewa ba, zuciya ce take makancewa. Saboda dan mutum ya rasa idonsa ba wai makaho ba ne hakika, saboda zuciyarsa ba makauniya bace, zuciyarsa buɗaɗɗiya ce, ya karɓi imani. Saboda shi ba makaho ba ne, kawai mai larura ne. Shi yasa ma so da yawa malamai suke kiran makaho mai gani, sai a ce malam mai gani, ko a Hausa ma za ka ce malam mai gani, saboda wannan makantar tasa bata tauye shi da komai ba, saboda zuciyarsa ta alkhairi ce. An gane ko? Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ai su ɗin makafi ne na zuciya. Kai ko ba za ka iya shiryatar da mutumin da yake makaho na zuciya, ka shiryatar da shi daga kan batan da yake kai ba. An dalalati, game da batan su, mana ce zuciyar tasu ce ta zama makauniya, shi yasa suka bata, suka kauce wa tafarki na daidai. Allah ya ce in tusmi'u, ba kowa kake jiyarwa ba, illa man yu'minu bi ayatina, sai waɗanda suka yi imani da ayoyinmu na Alƙur'ani lokacin da ake karanta musu din, suka gazgata Alƙur'ani, suka tabbatar da cewa lallai wannan littafin daga Allah yake. Zalikal kitabu la raiba fi, cewa wannan littafin Alƙur'ani ne, littafi ne na Allah, daga Allah subhanahu wataala yake, ba tatsuniya bace ba, kuma manzon Allah ne ya kirkire shi ba. Allah ce fahum muslimun, mutanen da suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, masu tsarkake imanin nasu ga Allah, su kaɗai kake iya jiyarwa, wanda Allah ya nufe su da shiriya kenan. Amma wanda Allah subhanahu wataala bai so shi da shiriya ba, in zaka kwana kane masa wa'azi, ba zai saurare ka ba, zai ji ka ba. Na.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Ubangiji subhanahu wataala a wannan aya yana yi mana magana game da wasu alamomi na tashin alkiyama, wasu manya-manyan alamomi da za su iya bayyana a ƙarshen zamani. Allah subhanahu wataala ya sanya alamomin tashin alkiyama, akwai manya-manya, akwai ƙanana-ƙanana. Manya-manyan alamomin tashin kiyama suna zuwa, to shikenan kawai kiyamar za a tasa. Ƙananan ko daga cikin alamomin tashin kiyama tuntuni suke ta bayyana, irin canjawar zamani da gurɓacewar rayuwa da gurɓacewar tarbiyya da gurɓacewar zamani, duka alamu ne na cewa lallai duniyar ta zo ƙarshe. To amma a ƙarshen duniyar Allah zai bayyana wasu alamomi manya-manya, waɗanda wannan alamomin su ne alamomin tashin alƙiyama. Daga cikinsu akwai hudowar rana daga mafaɗarta. Rana tana hudowa daga gabas ta faɗi yamma. To duk lokacin da aka wayi gari cewa rana ta fito daga yamma ta nufi gabas, to wannan alama ce ta cewa lallai kiyama ta taho. Daga daidai wannan lokacin, to alama ce ta cewa kiyama ta taho, tabbas dab ake da kiyama ne. Lokacin da Ya'juju wa Ma'juj suka bayyana, wasu halittu yan ƙananan ƙananan halittu waɗanda suke cinye mutane, Allah subhanahu wataala zai bayyana da su a ƙarshen duniya. Suna daga cikin alamomin tashin kiyama wanda Allah ya ba mu kissar su a cikin suratul Kahf, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj. Wannan duka suna daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan dawowar Annabi Isa, saboda Annabi Isa ba mutuwa yi ba, Allah ne ya ɗauke shi kawai. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ya ce ba su kashe shi ba Annabi Isa, kuma ba su tsire shi ba. Saboda haka wannan cross da suke cewa Annabi Isa ne lokacin da aka kashe shi aka tsire shi, ƙarya ne. Allah ya ce ba su kashe shi ba kuma ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, kawai an kamanta musu wani mutum ne mai kama da Annabi Isa aka kashe shi, amma ba Annabi Isa aka kashe ba. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke kayansa. Saboda haka Annabi Isa a ƙarshen zamani zai dawo. Duk yana daga cikin alamun tashin kiyama. Sannan Dujal zai bayyana, da zai zo idawar cewa shi Allah ne. Duka wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan da bayyanar wata dabba, to ita ce dabbar Allah yake gaya mana ita a wannan aya. A ƙarshen zamani na daga cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama shine wata dabba za ta bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ya ce wannan dabbar Wata irin dabba ce wacce take tana da jela, sannan kuma kanta kamar irin kan saniya ne. Ita wannan dabbar haka take. Sannan kuma tana da ƙaho wannan dabbar. Idanuwanta kamar irin idanuwan alade suke. An gane ko? Sannan kalarta kamar kalar damusa take. Sannan ƙirjinta irin ƙirjin zaki ne. Wannan dabbar za ta bayyana a yankin Yaman a wani hadisin. A wani hadisin kuma ya ce a'a, za ta bayyana a jikin dutsen Safa da yake garin Makka, wanda ake yin sa'ayi a kansa. Saboda dutsen Safa zai fashe, wannan dabbar daga nan za ta fara fitowa. Ita wannan dabbar in ta fito za ta rinƙa yi wa mutane magana. A wannan lokacin kowanne mutum za ta rubuta masa sunansa a tsakanin idanuwansa guda biyu. In mumini ne za ta rubuta mu'min, in kafiri ne za ta sa kafir. Har ya kasance mutane suna harkokin rayuwarsu, suna mu'amalar kasuwancinsu, sunan kowa ya ɓata, sai dai ya kafir ya mu'min, ya mumini ya kafiri. Saboda wannan dabbar kowa ta rubuta masa abin da za a tashe shi a ranar gobe kiyama akan wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah subhanahu wataala ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim, idan azaba ta zo musu, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Allah ya ce za mu fito musu da wata dabba daga ƙasa, za ta rinƙe musu magana. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, cewa lallai mutane ba su imani ba, ba su sakankance daga ayoyin Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce wannan ita ce maganar da za ta yi. Za ta rinka cewa innan nasa kanu bi ayatina la yuqinu. Za ta rinka ba da labari game da halin mutanen Makka da yadda suka mu'amalanci Alkur'ani da yadda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi taurin kai. Wannan dabbar za ta rinka magana da mutane, kowa tana faɗin halin yadda ya kasance. Da wannan duka tana daga cikin alamomi na manya-manya waɗanda kiyama za ta faru. Idan waɗannan ayoyin suka gama gaba ɗaya, to sai Allah subhanahu wataala ya sa mala'ika ya busar ƙaho, duk wanda yake da rai a duniya ya mutu gaba ɗaya. Sannan bayan wani lokaci kuma Allah ya ƙara sa mala'ika ya ƙara busa ta biyu, duk wanda ya mutu da wanda aka binne yake cikin kabari duka a taso. Shine Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Zumar yake cewa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za a busa a ƙaho, za a sa mala'ika Israfil, wanda Allah ya wakilta shi ya kula da ƙahon busa mutuwa da rayuwa, za a sa ya busa a ƙaho, in ji Allah subhanahu wataala. Duk wanda yake duniya sai ya mutu, illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Malamai suka ce illa man sha Allah shine mala'ikan mutuwa, shi lokacin mutuwarsa bai ba a wannan lokacin, saboda shi kadai zai wanzu a raye. Bayan kowa ya mutu a duniya, sannan sai a ƙara yin wata busa ta biyu, thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuru. Idan aka ƙara busa ta biyu, sai gashi mutane gaba ɗaya kowa ya tashi daga kabarinsa, suna tsaye suna kallon me zai faru, ga su a gaban Allah. Saboda haka wa'annan busa guda biyu duka Allah subhanahu wataala zai sa mala'ika ya yi su, wanda su ne ƙarshen rayuwa gaba ɗaya. Daga nan duk wanda bai mutu ba ya mutu, an tashi kowa, kowa ya bayyana a gaban Allah subhanahu wataala. Wanda ya mutu aka binne shi a kabari shekara dubunnai, lokacin Allah subhanahu wataala zai dawo masa da rayuwarsa, ya haɗu da wanda ya mutu a yanzu, su ranka ya su tafi gaban Allah subhanahu wataala. Wal taffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. Ana tafiya, ƙauri yana haɗuwa da ƙauri, mala'iku suna kora mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba wanda yake iya yin magana a wannan lokacin, fala tasma'u illa hamsa, kawai sai dai alamun tafiya za ka rinka ji, rab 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 rab, ana tafiya, kowa ya nufi wajen Allah subhanahu wataala. Kuma kowa in ya tashi daga kabarinsa ba zai ce a masa kwatance ina ce hanya ba, duk inda ka ɗauka za ta kai ka wajen. In gabas ka yi, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya yamma, duka za ku haɗa filin. Subhanallah, tashin hankali, ranar tashin hankali kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da azabar za ta zo musu, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, Allah zai fitar musu da dabba daga ƙasa. Wannan dabbar za ta rinƙa musu magana tana cewa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, mutane ba su imani ba, ba su kankance daga ayoyin Allah subhanahu wataala ba. Wasu malaman suka ce maganar da za ta yi musu shine za ta rubuta wa kowa sunansa a tsakanin idanuwansa, a goshinsa. Idan kai mumini ne za ta rubuta maka mu'min, in mutum kafiri ne kuma za ta rubuta masa ya kafir. A lokacin sunan kowa ya ɓace, sai dai ya kafir ya mumin, ya mumini ya kafiri, ya kafiri ya mumini.
Allah kada ya kama wannan lokacin ba. Annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Allah ya ce wa yawma nahshuru, na'am.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما.
Na'am.
ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Allah subhanahu wataala ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Allah subhanahu wataala ya ce ka tuna musu da ranar da za mu tashi kowace al'umma ƙungiya ƙungiya. Kowace al'umma Allah subhanahu wataala zai tashe ta. Kowanne annabi za a tashi al'ummarsa. Al'ummar annabi Nuh, al'ummar annabi Salih, al'ummar annabi Hud, al'ummar annabi Lut, duk annabawan Allah kowanne za a tashi da al'ummarsa, za a tare su waje guda. Al'ummar manzan Allah za a tashe su, za a tare su waje guda. Allah ya ce ka tuna musu wannan ranar, ranar da za mu tashi kowace al'umma faujan, ƙungiya ƙungiya, tawaga tawaga. Allah ya ce mimman yukazzibu bi ayatina, daga ciki har da waɗanda suke ƙaryata ayoyin namu, fahum yuza'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a tsare su, a tare su a guri ɗaya. Su waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tare su waje ɗaya, za a sa mala'iku su yi wutar jahannama da su. Allah ya tsare mu. Allah ya ce hatta idza ja'u, har idan suka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, Allah ya musu magana ya ce da su akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman? Yanzu shin ku ne kuka ƙaryata ayoyina da suka zo muku ta hanyar annabawa na? Wa lam tuhitu biha ilman, ba ku tsaya kun fahimci ayoyin na, kun san su, kun yi ilimi da su ba? Allah subhanahu wataala zai musu wannan magana, za su tabbatar da bakin su cewa eh, lalle sun ƙaryata ayoyin Allah. Yanzu shin ku ne kuka ƙaryata ayoyina da annabawa suka zo muku, ko ba ku tsaya kun yi ilimin su, kun fahimce su, kun yi imani da su ba? Amma za kuntum ta'malu, sannan me kuka kasance kuke aikatawa? Shin imani kuka yi da ayoyin nawa ko ku kafirci kuka yi? Imani kuka yi da annabawan ko kuwa yani kafirce musu kuka yi? To wannan tambaya ce Allah subhanahu wataala zai wa kafirai a ranar gobe kiyama, yadda suka mu'amalanci ayoyinsa da irin ayyukan da suka yi a duniya, shin kafirci suka yi ko imani suka yi, duka za su ba Allah subhanahu wataala amsa ranar tashin alkiyama kenan, ranar da babu gudu, kowa ya zo ya bayyana a gaban Allah subhanahu wataala, ba wanda ya isa ya tsere game da wannan lokaci din. Saboda haka Allah zai musu wannan tambayar, ya kuka mu'amalanci ayoyina? Mumini dama already shi ya san amsar da zai bayar, saboda ya rayu akan imani, ya rayu akan musulunci, ya yi imani ga Allah, ya yi imani ga ayoyin Allah, sannan kuma ya yi imani ga manzanni na Allah subhanahu wataala. Na'am.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah subhanahu wataala ce wa waqa'a alqawlu alaihim, azaba za ta tabbata, za ta wajaba a gare su a ranar tashin alkiyama, bima zalamu. Allah ya ce saboda zaluncin da suka yi, saboda kafircin da suka yi, saboda a adalci na Allah subhanahu wataala baya azabtar da rai har sai ya yanke mata hanzari, an turo mata annabi, an turo mata littafi, an ba ta rayuwa lokaci da ya kamata ta gyara ayyukanta ta imani ga Allah. Amma idan rai ta kafirce, ta yi shirka ga Allah subhanahu wataala, to sai azabar Allah subhanahu wataala ta tabbata a gare ta. Allah ya ce za a saukan musu da azaba ne bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi da kafircin da suka yi. Fahum la yantiqun, ba za su iya yin magana ba a wannan rana, saboda ba su da wata hujja da za su iya kafa hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Shine hadha yawmu la yantiqun wa la yu'zanu lahum fayatadhiru, ranar da ba za su iya yin magana ba, sannan kuma ba za su iya wani yankan hanzari ba, saboda Allah subhanahu wataala ya gama yanke musu hanzarin. An turo musu annabi, an turo musu littafi, an ba su tsawon rayuwa. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir? Shin ban raya ku tsawon rayuwa da duk wanda zai wa'azantu ya wa'azantu ba? Saboda mutum ba shi da wani uzuri da zai gaya wa Allah subhanahu wataala akan kin yin imaninsa. Saboda idan baka rayu tare da annabi ba, to ka rayu tare da malamai magada annabawa waɗanda suke isar maka saƙon da annabin ya zo da shi. Karka ce ai ni ban ga annabin ba, ban yi zamani da shi ba. To amma addinin Allah ya isa zuwa gare ka.
Saboda haka baka da wata hujja kenan, wajibi ne ka tsaya ka karɓa addinin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. A nan za mu dakata insha Allah, sai gobe sai mu ɗora aya ta gaba. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد. المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah subhanahu wataala ya biya buƙatunmu na alkhairi. Allah ya biya buƙatun dukkanin wanda yake nan wajen na alkhairi. Kowa da buƙatarsa a cikin zuciyarsa ya ƙudurce ta, ya nufi Allah subhanahu wataala da ita. Albarkar wannan karatu da muka yi, albarkar wannan zama da muka yi, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Iyayenmu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Malamanmu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Yan uwanmu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Masoyanmu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Al'ummar musulmai gaba ɗaya, mazansu da matansu, Allah subhanahu wataala ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Muna tuna wani bawan Allah a wannan unguwa, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ga rashin lafiya ta ido, Allah subhanahu wataala ya karɓe ganinsa. Sannan kuma Allah ya jarrabe shi da cuta wanda har aka yanke masa kafafuwansa guda biyu. Yana nan a zaune, saboda haka baya gani kuma ba tafiya. Alhaji Ukashatu, gidansa yana kusa da gidan yayin Dr. Lere. To wannan bawan Allah, Allah ya jarrabe shi da wannan rashin lafiya. Muna masa addu'a, wannan rashin lafiya da Allah ya jarrabe shi da ita, Allah ya sa ta zama kankara ce ga zunubansa. Allah ka sa ta zama kankara ce ga zunubansa. Abin akwai tashin hankali, in ka je gan shi sai ka zubar da hawaye. In ka tuno lokacin da yake da lafiyarsa da harkokinsa, amma yanzu yana nan a zaune, ba ido ba kafa. To fa ita ce rayuwar fa, wannan ita ce rayuwar. Duka an yanke kafafun, iya gwiwa duka an yanke. Wannan ita ce rayuwar da ranka, amma kamar ka mutu, ba abin da zaka iya aikatawa. Saboda haka ya zama wajibi mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Kowa bai san abin da Allah zai jarrabe shi ba. Wannan bawan Allah nan da shekara 2 baya, in ka ce Allah zai jarrabe shi da wannan cutar, to sai ce kai ne makiyinsa namba ɗaya. To ni ban san me Allah zai jarrabe ni gobe ba, kai ma baka sani ba, tunda Allah ba shawara yake da kai ba. Yana nan a zaune, babu kafafuwa guda biyu kuma babu hannu, ga kuma ciwon koda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka mune masa addu'a, mune masa addu'a, wannan cuta da Allah ya jarrabe shi da ita, Allah ka sanya ta zama sanadiya ce ta kankarar zunubansa. Allah ka sanya ya sa ta zama alkhairi a gare shi. Zamansa a gida yanzu babu harkoki, ba inda zai je, hakan Allah ya sa ya zama shine mafi alkhairi a rayuwarsa. Saboda duk abin da kaga Allah ya zaɓa wa bawa, to lalle Allah ya san cewa wannan ne zai fi masa alkhairi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya ci wannan jaraba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kwarara haƙuri a cikin zuciyarsa. Duk wani abu da zai dame shi da wasu abubuwa da zai rinka tunawa na rayuwa da aka yi a baya, Allah ya haƙurƙurtar da zuciyarsa. Allah ya sa Allah ya bashi dangana game da wannan rayuwar da Allah ya jarrabe shi da ita. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kula mana da lafiyar tamu, Allah ya kula mana da imanin namu. Allah subhanahu wataala ya sa mu kyakkyawar cikawa. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu tashi da imani. Allah, dukkanin jarrabawa da zaka yi mana a rayuwa, Allah ka yi mana jarrabawa da za mu iya ɗaukar ta. Allah, kada ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ɗauka ba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.